Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum masu sauraro, a wannan lokaci da za mu ci gaba da bahasi kan abin da ya shafi zamantakewar aure. Mun zo ɓangaren da muke magana kan wali, ba mu kammala ba, lokacin mu ya gabata, lokacin mu ya kure. Don haka za mu kammala shi domin ci gaba da sauran bahasosi. Kamar yadda muka ce, abin da ake nufi da wali mun yi bayani, mun yi bayanin abin da ake nufi da biyayya da girmamawa da mallaka. Ba mai mallakan mutum ko da bayi ba mallaka ba ne na ubangidansu, mallaka ce da ake cewa ta da ake la'akari da ita a matsayin sun ya mallaki lamuransu. Na'am, basin bayi ya bambanta, wanda yake in Allah ya dan mun koma ɓangaren bayani kan abin da ya shafi rayuwar al'umma za mu zo kan wannan basi. A mallaka da muke nufi amana ce, hatta da bayi za mu ga shi yasa idan mai shi ya nemi cutar da shi ko ya nemi lahanta shi, shari'a sai ta 'yanta masa da shi. ‘Ya'ya haka ne, su ma amana ce hannun iyaye, amma wajibi ne ‘ya'ya su bi iyaye, wajibi ne su girmama iyaye har abada, har su mutu, komai tsufansu kuwa iyayensu, komai tsufan su ‘ya'yan, wajibi ne su girmama iyaye da suka haife su, kuma wajibi ne su biyayya gare su da sharɗin biyayya kada ta saba Ubangiji. Amma walitaka har ila yau kala kala ce. Walitaka ta jini tana nan har abada, tana nan tattare da su har mutuwa. Amma walitaka ta aure ita ce muka ce tana da iyaka. To akwai masu tambaya cewa, masu ganin cewa an sanya wa ya wali ne saboda mai, saboda tana da ƙarancin hankali. Wannan kuma ya samu ne sakamakon tunanin da suke da shi na cewa mace tana da ƙarancin hankali. Wannan muka ce wannan bai tabbata ba, hadisin da suka dogara da shi yana da rauni, ma'anarsa tana da rauni, ko da shi ba mu raunata shi ba, amma ma'anar da suke nufi tana da rauni saboda yana magana ne kan mace ta musamman. So da haka hukuncin ta baya shafan sauran mata. Wasu kuma sun tafi akan rashin ingancin shi baki ɗaya. Saboda haka wasu kuma sun ce a dalilin abin da ake nufi shine an sanya shaidar ta rabin shaidar namiji biyu. Ala'ayi halin shine ma'anar ƙarancin hankali, amma ba don hankali da nata da nasa suna da bambanci ba. Kusan nau'in tarbiyya ne yake haifar da wannan nau'in tarbiyya. Idan maza suka taso a tarbiyyar al'umma tana ganin su ba su da hankali, sai wannan ya tasiri tattare da su. Idan mata suka taso al'ummar da take ganin su ba ta tarbiyya, shi ma sai ya tasiri a kansu. Wannan shine kusan abin da yake faruwa. Amma ba haka ba, babu wani matsayi da za a ba namiji mace ba za ta iya cancantarsa ba, kuma babu wani matsayi da mace za ta ji namiji ba zai cancance shi ba, sai wanda yake ya keɓanta da mata kawai, wanda shari'a ta togace, kamar yadda shari'a ta togace limancin mace ga maza, amma maza suna iya limanci har ga mata. Wannan wani ba su ne da amma ba yana nufin ƙarancin hankali ba, saboda wata maslaha ce da shari'a ta duba da take son kawar da fitina a cikin al'umma, ba don wani abu ba. Idan mun duba za mu ga mun zo bahasinmu da muke cewa game da aure na tilas. To don haka idan yarinya ta aure ba da izinin waliyinta ba, alhali ita ba rashida ba ce mai zaman kanta ba kuma ba zawara ba, to a nan za mu ga cewa kenan aure bai yi ba. Kamar yadda idan iyaye suka yi mata aure auren tilas ba tare tana so ba, shi ma aure bai yi ba. Hasali ma idan ya zamanto sharuɗan wanda za ta aura sun cika, shari'a tana ƙwace wannan walitaka, ta ba wa yarinya walitaka, sai ta ɗaura aurenta ita a kan kanta take da izinin ɗaura aurenta. Sai dai al'adu suna ganin ya dace a nemi izinin iyaye ko da ga namiji ne wanda yake shine waliyin kansa ɗaurin aure. Al'adu suna ce a nemi izini wajensu. Izinin nan da ake nema wajensu don girmamawa ne, ba don sharɗin ingancin aure ba. Haka ba aure ya yi ko da ya kulla aure ba tare izinin waliyansa ba, domin shine waliyin kansa aure, su waliyai ne akan sa kafin ya balaga ya zama mai hankali. Saboda haka wannan shari'a haka ta zo da lamuranta masu sauƙi, duk da al'adu da kuma wasu ijtihadodi wanda suke mafi yawancinsu gaskiya sun kuskure hakikanin shari'a suka kauce, musamman ma da yake kiyasi. Wasu sun kiyasta jini Da aure, alhali ba ma'anar kiyasin jini da aure, ba ma'anar kiyasin kuɗi da aure. Misali, idan muka ce wali a kasuwanci, za mu ga cewa duk wanda yake ya mallaki hankalinsa, namiji ne ko mace, yana da haƙƙi kasuwanci, baya buƙatar wani izinin wali, wani abu ne wanda yake hannunsa kamar aure. So da haka ba za a kwatanta kasuwanci shi ma da jini ba, sai a ce to walitaka tana nan har abada. Wannan wani abu ne wanda yake ya samu cakuɗewa daga ijtihadin kuskure ko kuma daga al'adu da mutane suka samu kansu sai suka musulunta da al'adun. To don haka a guji yin wa yara 'yan mata auren tilas. Yawanci auren tilas shi ya haifar da karuwanci. Sau tari mutane da yawa suna bincike kan yawancin waɗanda suka tafi a yawon shashanci, sai su ga wasunsu kawaye suka ja su yawon iskanci da shashanci, amma sau tari sun samu cewa da yawa wasu gudu ne sakamakon auren tilas, ba sa so. So da haka bayan auren tilas haramun ne, sannan kuma har ila yau ga irin bala'in da yake haifarwa. Allah ne kaɗai san miliyoyin karuwai da ya haifar a cikin duniya, biliyoyi ma in ka kwatanta a cikin duniya, wayanda saboda an yi musu auren tilas ne suka gudu. Wannan mummunan lamari ne wanda yake rusa garkuwar ƙashin bayan tafiyar al'umma da lafiyarta. So da haka yana da hadari sosai. Idan an yi sabon aure akan yi walima. Wannan walima din tana da mustahabbanci a yi ta, kuma yana da kyau a kira mabukata cin abinci su ci abinci domin ya albarka, su ci abincin su gode Ubangiji. Kada a kira mutanen da ba sa buƙatar cin abincin, a kira duka, a kira abokai ko da ba sa buƙatar cin abincin su ci su sa albarka, amma kada ya zamanto a kira masu kuɗi zalla wanda ba sa buƙata. Yana da kyau a cakuɗa, a kira al'umma daban-daban, da talakawa da wayanda suke masu yalwa a cikin al'umma, su ci abincin, kowannen su ya sa albarka a cikin auren. Kuma walima mun san dai ko da wani abu ana iya yin ta daidai gwargwadon ƙarfin shi mai yi, daidai gwargwadon wajen da zai iya kamawa, ko da ku bakin ƙofar gidansa ne, daidai gwargwadon irin abin da zai iya tanadarwa na abinci, daidai gwargwadon karfinsa. A babban hadafin walima shine gode Ubangiji subhanahu wata'ala da cewa Allah ya bashi aure. Idan yayi walima yana nufin Allah ya bashi aure, ya saboda haka yana gode masa akan wannan ni'ima da ya masa da shi da iyalinsa. Sannan kuma akwai batun angwanci da ake yi shi ma. Angwanci da ake yana nufin godiya ga Ubangiji da nuna godiya ga Ubangiji. Don haka a guji yin angwanci wanda yake zai zamanto mummunan lamari dangane da abin da ya shafi al'umma, musamman ma waɗansu da suke zuwa da motoci da babura su ringa guje-guje, ana haifar da haɗari, ana iface-iface, ana kalmomin da shari'a ba ta yarda da su. Saboda haka walima ta wadatar. Idan aka walima ta wadatar, ba buƙatar a yi guje-guje, a yi iface-iface, a yi shewa, a takur al'umma da sauransu. Wannan bai dace ba a shar'ance. Idan ango ya shiga ɗakin matarsa bayan an yi aure, akwai addu'o'i da ya kamata yi. Yana da kyau tun farko idan ya shiga gidan, matakin farko in matarsa ta shiga gidan, ya cire takalmanta, ya samu bokiti ya sa ruwa, ya sanya kafafunta a cikin wannan bokitin ya wanke. Wannan shari'a ta zo da wannan, kuma mu mun imani kamar yadda shari'a ta zo da shi da samuwar tasiri na halittun da suke ɓoye akan gida ga mutumin da yake farkon shigar sani. Don haka shari'a sai ta zo cewa wannan wanke kafafun zai maganin wannan tasirin. Idan ya wanke kafafunta da ruwa, sannan kuma ya kama kanta ya addu'o'i, ya nemi tsarin Allah da gare shi da gare ta daga shaidan, yawwa, ya kuma nemi albarkar da ke tattare da ita da albarkar da take cikinta na daga 'ya'ya da za ta haifar masa nan gaba. Sannan kuma idan har ila yau ya zo kusantar ta, shi ma har ila yau sai ya yi addu'o'i. Akwai addu'o'i da ake yi wanda yake ana yin su ne lokacin kusantar juna. Wannan addu'o'i suna da muhimmanci matuƙar gaske. Zai addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kare su daga dukkan sharri, daga dukkan shaidan, ya arzuta su zuriya ta gari. Akwai addu'o'i da dama da suka zo a cikin shari'a da hadisai daban-daban, amma iyakacin abin da ya sauwaka wanda yake cikin tunaninsa ko da da yarensa ne zai iya yi idan bai halarci wannan addu'o'in ba, suna nan sun zo daban-daban. To idan aka zo kuma har ila ya kusanta juna, Akwai lokuta da kuma halaye da aka hana kusantar juna. Sau da haka za mu faɗo wasu daga ciki. Farkon dare shine daren farko ga miji da mata. Dare ne wanda yake samun rarrawar jiki tattare da su, dare ne wanda yake suke da bakunta, dare ne wanda suke jin nauyin juna a lokaci guda, kuma dare ne na farko wanda yake tarihi a rayuwarsu ba za su iya manta shi ba. Don haka shari'a ta sanya dokoki daban-daban. Akwai abubuwan da yake an ce a kiyaye yayin kusantar juna wanda yake yana da kyau mu kawo wasu daga ciki. Akwai kuma abubuwan da yake ba a son wato yin su, ba a son kusantar juna a wannan lokuta, su ma yana da kyau mu kawo wasu daga ciki. Amma kafin mu kawo su, za mu wakilta kawo su zuwa ga bahasi na gaba. Yana da kyau mu sake maimaita cewa lallai mu sani walici muhimmanci ne, amma walici ba yana nufin kuma danniya ga haƙƙin 'ya'ya mata ba ko maza ma. Wannan wani abu mamaki shine abin ma bai keɓanta da mata ba gaskiya. Idan muka duba walici za mu ga hatta da maza ana musu walici, wanda yake shari'a musulunci asali ba haka ta zo da shi ba. Wanda ya balaga waliyin kansa ne a namiji. To wannan wani babban abin mamaki shine al'ada ta kansa hatta da namiji a yi mishi auren tilas, ba kawai mace ba. Mun sha ganin wannan a cikin al'umma, an yi wa namiji auren tilas. Kamar yadda an yi wa mace auren tilas bai yiwu ba, haka ma namijin an yi mishi auren tilas ba yiwuwa. Don haka bai halatta ba, bai kamata ba, bai dace ba sun aiwa namiji auren tilas a ce ga wacce aka zaɓa masa dole aure, a bari ya zaɓi wacce yake so. Na taɓa ganin ma wanda yake saboda kawai ya zaɓi wata kabila ne, ba kabilar da ake so ya aura ba, ba kabilar su danginsa ba, iyayensa ba, kawai shikenan suka takura suka zo da wata suka ce ta za su bashi, har ma aka yi mishi barazana da zagi da tsinuwa da sauransu, wanda yakan sa dole ya karɓa. To saboda haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a cikin al'umma, abu ne mummuna, yana da muhimmanci a nisance shi a kuma nisanci yin sa saboda haɗari da mummunan abin da yake haifa cikin al'umma, da kuma tsananin gaba da ƙiyayya da rashin jituwa da yake haifarwa tsakanin ma'aurata, da rayuwa ta kunci da baƙin ciki da fusatar juna da danna haƙƙin juna da yake haifarwa tsakanin ma'aurata sakamakon auren tilas. So da haka da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba.